Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu sabbin makaman yaƙi da gwamnatin Nijar ɗin take yunƙurin ganin ta samar wa ƙasar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma tabbatar da ingancin tsaro a yankin ƙasashen na AES. Haka kuma zalika dai, wannan bidiyon da kuke gani na kayan aiki na amfanin aiki a cikin ƙasar ta Burkina Faso ne da gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ƙarshen Ibrahim Traore suka samu nasarar samarwa a cikin ƙasar domin ƙara inganta ayyuka da kuma bunƙasa tattalin arziki. Haka kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda shugabannin dillalan man fetur ƙasar ta Najeriya suka bayyana kan cewa a shirye suke domin su turo mai zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika dai, za dai ƙara jin irin yadda aka fara zargin jami'an Burkina Faso da kuma 'yan sa kai da kashe fararen hula a yankin Bem na mutanen da ba su ba su gani ba, Fulani makiyaya, inda ake zargin jami'an tsaron ƙasar ta Burkina Faso sun hallaka su. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. A shirye-shiryen da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar take yi domin ganin ta tsaida tabbatar da ingancin tsaro ya ƙara wadatuwa. Gwamnatin dai tana iya bakin ƙoƙarinta ne domin ganin ta tsabtace cikin ƙasa da kuma kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasar, wanda hakan ne dai sa sojojin suka tashi tsaye da ƙafafunsu domin ganin sun samu ƙarin wasu wadatattun makamai wanda zai taimaka musu domin daƙile a yaren ta'addanci, musamman ma masu kirarin jihadi da suka jima shekara da shekaru suna addabar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma yankin na Sahel baki ɗaya. Sai dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a nan yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda ake zargin ana zargin sojojin Burkina Faso da aikata kisan kiyashi akan fararen hula. Ana zargin sojojin Burkina Faso da mayaƙan sa kai da azabtarwa tare da aikata kisan kiyashi kan fararen hula a wani farmaki da suka kaddamar a yammacin ƙasar, kamar yadda wani jami'in wata ƙungiya rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma wata majiya mai tushe ta shaidawa gidan jaridar AFP. An kashe Fulani makiyaya a dajin Solenzo da ke yankin Bema da kuma Ban, in ji majiyar da ta nemi a sakaye sunanta. Rahotannin sun tabbatar da cewa farmakin ya yi sanadiyar mutuwar goman mutane. Hotunan bidiyoyi da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna gawarwakin mutane a kwance, waɗanda da yawa daga cikinsu mata da yara ne da kuma tsoffi ne, inda aka nuna yadda aka ɗaure musu hannaye da kuma ƙafafunsu. A wani faifan bidiyo na daban da yi ta yawo shi ma, an ga wasu mutane ɗauke da bindigu da wuƙaƙe waɗanda aka ce sun fito ne daga ƙungiyoyin kare kai na cikin gida a tsaye akan gawarwaki, inda abin da ya tayar wa mutane hankali akan irin wannan mummunar aike-aiken. Sai dai kuma duk da irin wannan zarge-zarge da ake yi, sojojin ƙasar ta Burkina Faso sun samu nasarar daƙile wani mummunan hari da aka kai a birnin Jebo. Sojojin ƙasar Burkina Faso da 'yan sa kai fararen hula sun daƙile wani harin da aka kai a ranar Alhamis a birnin Djibo da ke arewacin ƙasar, inda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi ƙawanya, kamar yadda wasu majiyoyi a yankin da jami'an tsaro suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP, inda suka ce da sanyin safiyar ranar Asabar wasu mutane da dama ɗauke da makamai sun yi ƙoƙarin shiga cikin birnin kafin daga bisani aka fatattake su. Wata majiyar tsaro ta ce an samu kutsawar wasu masu ikirarin jihadi da karin suka yi musu dirar mikiya, kuma an samu shawo kan lamarin bayan fatattakar su da aka yi. Sai dai kuma wata ƙungiyar da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida ta ce da aka fi sani da jin mai wadda suke tada ƙayar baya a yankin, ta bayyana cewa da farko a ranar Alhamis ta karɓi iko da wasu sansanonin soji da ke birnin Djibo, wanda dai ba shine karo na farko da ƙungiyar da ke ɗauke da makamai suka kai wa Djibo hari ba, a cewar waɗanda ke kewaye da birnin da wasu yankuna a lardin Sum da ke yankin iyakar ƙasar da Mali. Haka kuma zalika dai, ƙungiyar dillalan man fetur ƙasar ta Najeriya wato IPMAN sun bayyana akan cewa shirye suke su turo wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar man fetur sakamakon ƙarancin man fetur ɗin da ake fama da shi a cikin ƙasar. Tun da farkon watan Maris ɗin shekarar bana ne na shekara ta 2025, Nijar duk da kasancewar ta mai arzikin man fetur tana fuskantar matsalar ƙarancin man fetur da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar, musamman ma Super, man da aka fi amfani da shi a ƙasar. Wannan lamari dai ya janyo dogayen layuka a gidajen mai a birnin Yamai da sauran yankunan ƙasar, lamarin da ya kawo cikas ga harkokin yau da kullum a cikin ƙasar. A wasu bayanai daga hukumomi na Nijar, abubuwan da dama ne suka haifar da wannan karanci. Duk da yawan man da take haƙowa, Nijar ba ta da ƙarfin tace yawan man da ake fitar da shi don biyan buƙatun ƙasa. Hukumomi sun ƙara ƙaimi wajen yaƙi da safarar man fetur, wanda ke kawo cikas ga samar da kayayyaki na yau da kullum, wanda ya ɗauki kaso mai tsoka na kasuwa. Dangane da wannan matsalar, Majalisar Sojin ƙasar ta Nijar ta sanar da ɗaukar matakan dawo da albarkatun mai da suka haɗa da shirin shigo da mai domin rage ƙarancin mai da ake fama da ita. Baya ga haka, wani labari shine ta bakin shugaban ƙungiyar dillalan mai da iskar gas na ƙasar ta Najeriya, wadda ya kira da suna Bashir Dan Malam. Shugaban dillalan mai a iskar gas a Najeriya ya bayyana cewa suna a shirye don kai wa Nijar man fetur domin shawo kan matsalar da ake fama da shi na ƙarancin man fetur a cikin ƙasar. Da suka bayyana kan cewa a shirye suke domin ganin sun ba gwamnatin ƙasar ta Nijar mai da zai wadata ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Haka kuma zalika dai, in muka leƙa can ƙasar ta Kamaru, inda gwamnatin Kamaru ta rufe coci-coci sama da guda 80 bisa laifin saɓa doka a cikin ƙasar. Hukumomi a Kamaru sun rufe gwamman coci-coci da wasu cika ka'ida ba a babban birnin ƙasar Yaounde, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa wato AFP. Shugaban gunduman Yaounde ta huɗu, Joseph Allen, ya bayyana cewa gidajen coci 88 ne da suka saba doka aka kulle, yayin da guda 10 suka amince su bi doka. Haka ma a farkon watan Maris an tisa wa gidajen coci guda 188 rufe kafofinsu a wannan gunduma. Wannan mataki dai na zuwa ne a wani yanayi da ministan kula da tsaron iyakoki ya fitar da sanarwar kira ga waɗanda suka mallaki gidajen coci da su tabbatar da sun bi doka, da kuma yunkurin gwamnati na sanya ido kan ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin ƙasar. Wani bincike da mahukunta suka gudanar a cikin watan Yuli shekarar da ta gabata ya gano cewa kaso 1 bisa 3 na gidajen coci guda 615 da ke da kwai a ƙasar na gudanar da ayyukansu ne ba bisa ƙa'ida ba, wanda haka daidai suka bayyana kan cewa dole ne su san hanyoyin da ya dace a bi domin ganin duk wata coci a cikin ƙasar ta Kamaru ta bi doka. Haka kuma zalika dai, ƙasar Angola ta buƙaci tsagaita wuta a rikicin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Shugaban Angola João Lourenço ya buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da su amince a tsagaita wuta a kawo ƙarshen wannan kashe mutanen da ake waɗanda ba su ba su gani ba. A cewar wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Angola, shirin zai tilasta dakatar da kai hare-hare kan fararen hula da kuma daina kai farmaki da zumar ƙwato wasu ƙarin yankuna da ke ƙarƙashin ikon abokan gaba. Kawo yanzu dai ɓangarorin biyu ba su ci uffan ba dangane da buƙatar shugaban na Angola. João Lourenço, wanda ke riƙe da shugabancin ƙungiyar Tarayyar Afirka, ya buƙaci tsagaita wuta ne domin sahale hanyar shiga tattaunawa da za ta gudana a Luanda tsakanin ɓangarorin gwamnatin Congo da haɗakar ƙungiyar M23 da AFC a ranar 18 ga watan wannan wata na Maris. Wata sanarwa da sashen yaɗa labarai na fadar shugaban Angola ya wallafa ta ce Lourenço, wanda ya ayyana kansa a matsayin mai shiga tsakani, na fatan cimma nasarar tsagaita wutar ne gabanin tattaunawa da za a gudanar. A ranar Juma'a da ta gabata, Lourenço ya gana da manzon musamman na takwaransa na Congo Felix Tshisekedi a fadarsa da ke Luanda.